Da ake kafe bidiyo a TikTok ai magana a kai, zan nuna mana shi cikin wannan bidiyon. Kar ku manta da yin sharing.
Yauwa, bayan ka yi bidiyon kamar haka, bari in hudda ƙaran domin ku ji muryar nan, sai ku zo ku taɓa wannan wurin. Kenan in kuka taɓa shi, kun zo nan. Yanzu misali bari in saka volume ɗin, sai in yi playing domin ku fahimta. Yanzu.
Fa gaskiya sunanta gaskiya.
Kun ga wancan sai ya fara magana. Yanzu daidai nan inda na ce
Fa gaskiya sunanta gaskiya.
To ya zamana wannan can bidiyon ba shi bane nake so in saka, wani ne. Za ka iya ka yanke wannan. In na yanka shi sai in zo in jayo nan. Za ku ga ga wajen volume nan, bari in kawo shi gaba tukunna. Ga wajen volume nan, sai ku taɓa bisa kai gare shi. To zai ba ku dama sai ku maido shi baya. Wancan ƙaran ya huta, ku tsaya ku gani.
Fa gaskiya sunanta gaskiya.
Kun ji wancan son ɗin ya huta. Yanzu misali ne zan yi, shi yasa na ɗauko wannan bidiyon. To yanzu in wani bidiyo za ku kashe, ya zamana kenan ba wannan nawa ɗin na sama ba, wani nake so. Ga wannan wurin nan superposition, sai in taɓa a kai. Zai kawo min duka bidiyo kan da ke cikin wayana. Sai in ɗauki bidiyon da nake so. Yanzu misali a ce wannan ne nake so in kashe ɗin. Za mu jira yana rechargement. Yauwa, gashi nan yanda ya bamu, zan iya in matse shi in kawo shi nan domin ku fahimta ne kenan. Kenan in ka yi bidiyon ka na farko, wannan shi ke garan ashe, shi yasa na ɗauko shi na sa muku domin in nuna muku misali ne kenan. Sai mu
Fa gaskiya sunanta gaskiya. Ce me yasa bana ganin wurin recording na
To kun ga, to yanzu in ina so in liƙe har wannan na farko ɗin, zan iya zuwa bakin nan sai in taɓa wannan, sai in yanke shi. In yanke shi sai in ɗauko shi, sai in maido shi nan baya, gashi nan. To shi ma har wa yau sai in ƙara zuwa, saboda ni ke so in fara magana kenan, sai in rage ƙaran wannan, na hudda volume ɗin shi.
Ya sunanta.
To wannan tunda na yanka shi har wa yau kuma sai in jawo in maido shi baya. Daidai wurin da na yanka ya komo kenan. Yanzu ku tsaya ku ji.
Fa gaskiya sunanta gaskiya. Ce me yasa bana ganin wurin recording na wayan Samsung?
Gashi nan kamar yanda kuke gani.
Abin da yasa na yanzu.
To daidai nan akwai error, sai in jayo in to in gyara shi. Zan ɗauko bidiyon sai in matso shi. Gashi. Kenan daidai inda kuke so bidiyon fara magana, in gaba kuke so za ku ɗauko shi ku kawo shi. To ni namu da yake daidai nan ne na yi shiru kenan, nan zan kawo shi. Kenan daidai inda ka yi shiru sai ka yi haka.
Fa gaskiya sunanta gaskiya. Ce me yasa bana ganin wurin recording na wayan Samsung? Abin da yasa na yanzu basa zuwa da shi ne sai dai kai ka ɗau.
To kun gani? In kuma yanzu alal misali a ce nan da na yi magana kuma kai ka ci gaba da magana, za ka iya ka yanka daidai wurin. Kenan sai ka ƙaro shi gaba. Kenan zai zamana nan kai ke magana in ka yi magana kenan a bidiyon ka. Kenan bayan ka yi bidiyon kai ne za ka zama ka yi editing ɗin shi, za ka tsara shi yanda kake son shi. Yanzu misali kenan. Kun ga maimakon wannan, to sai da yake na kawo shi gaba kenan ba shi kuke gani a wurin. Wannan shi ne. Kenan kai ne za ka yi bidiyon ka, abin da kake so ka yi magana a kai sai ka faɗa. In akwai daidai inda kake so ka ce ku saurara ku ji, kenan daidai wurin za ka yi shiru ne na ɗan tsawon lokaci. Kenan daidai wurin nan ne za ka ɗauko wannan bidiyon sai ka sa. Yana gama in ka ci gaba da magana kenan bidiyon sai ƙara ka ja shi ka kai shi gaba. In kuma kana so har wa yau bidiyon ya ci gaba da yi amma ba sautin, nan ne za ka taɓa. Domin in ka ruɓaya sautin na zama biyu ne, ga naka ga na bidiyon. Sai ka hudda na bidiyon kenan, naka kawai ne zai tabbata a wurin kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani.
Fa gaskiya sunanta gaskiya.
Kenan shi wannan kun ga ga alamun wani ɗan silence nan kuna gani kenan, na hudda ƙaran nashi. Ƙaran nawan ɗaya ne ke da kwai. Wannan shi ne. Kenan kuma ƙaran na saman ne kuke so, saboda wannan ma na sama ai tun farko na hudda ƙaran, gashi nan. Yauwa, wannan shi ne a taƙaice, sai mun haɗu da ku cikin wani bidiyo.